A ranar Talata 2 ga watan Janairu na wannan shekara ta 2024 dai ne 'yan ta'adda suka kai farmaki a ƙauyen Nahuce na ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, inda suka soma ta'addanci tun da misalin ƙarfe 1 na dare har zuwa ƙarfe 3 na dare. Abin da ya yi sanadiyar suka kashe mutane da dama, suka raunata wasunsu da dama, suka kuma kwashe musu shanu masu yawa. Hakan ya sa gwamnatin jihar Zamfara ta aike da ƙaƙƙarfar tawaga a ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna Malam Mani Mummuni domin ta jajanta ma al'ummar ƙasar. Da yake jawabi a wurin jim kaɗan bayan kammala jana'izar waɗanda suka rasa rayukansu a wannan lamarin, Malam Mani ya yi kira ga al'ummar ƙasar da su ɗauki wannan lamari a matsayin jarabawa daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kuma nana ta ƙudurin gwamnatinsu na yin duk abin da ya dace domin daƙile wannan aikin ta'addanci a faɗin jihar nan baki ɗayansa.
Mai gidana, gwamnan jihar Zamfara Dr. Lawal, babu ran da yake tunani na awa 2 bai tuna da ya za mu kawo tsaron jihar Zamfara ba da ikon Allah. Sanadiyar wannan ya ce babu maganar lalaci, wannan abin da ake kira watan sulhu. Ba za mu yi sulhu ba, ba za mu nemi zaman lahiya da su ba, sai mun karar da su in Allah ya yarda.
Kantoman ƙaramar hukumar mulkin Bungudu da ke kunna Huce Alhaji Suleiman da kuma Galadiman Nahuce Alhaji Bello Muhammad sun yaba da kulawar gwamnatin jiha bisa wannan lamarin.
Da an kira mu cikin lokaci, an ka faɗa muna cewa ga inda sun ka hito, tun da Bungudu muke biye da su har inda abin da ya faru ya faru. Har sahiya ta waye muna wannan ana wannan artabu tare da mu.
Gwamnati ta lura da abin da informant za ka ga an zo a yi abu, amma za ka iske da na gida an kai shi.
Muna roƙo gare ku don Allah da annabin Allah ku taimaka mana tsakani da Allah. Garin ga shanun ma da sun ka kora, wasu daga cikin su masu dawo. Saboda haka yanzu muna cikin tsoro, ba mamaki yau su dawo.
Tun farko sai da tawagar mataimakin gwamnan ta ziyarci waɗanda suka jikkata waɗanda ke kwance a asibiti, aka kuma tallafa musu. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.